Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Shigalalliya wanda Hadiza Auta ta wallafa. Gamba Academy shine sunan makarantar da aka saka ta saboda dama can sun biya kuɗin komai, kai ta kawai yayi saura. Ba tare da dogon turanci ba aka ba ta yunifom da littattafai saboda makarantar kuɗi ce, komai su suke ba wa ɗalibansu. Amma aji biyu aka ajiye ta na primary saboda wasu tambayoyi da aka yi mata bata amsa su ba. Hamida ta tafi ta barta bayan an kai ta cikin aji ta zauna. Bintoto ta dinga kallon yaran da ke cikin ajin 'yan kuci-kuci, duka ba su wuce shekaru 7 zuwa 8 ba. A ran ta ce, cap ɗijan, amma raina min wayo, yanzu waɗannan yaran ne 'yan ajinmu, ai kuwa dole a bani monita, idan ba haka ba wallahi duk sai na ci ubansu. Tana zaune tana ware ido bayan ta dawo daga tunanin da ta lula, ta fahimci yaran ajin duk ita suke kallo suna dariya, ganin ta gandamemiya a cikinsu. Hakan ya ƙara ɓata mata rai, ta shiga aika musu harara kafin ta miƙe tsaye gaban ajin riƙe da ƙugu tana cewa, dawa-dawa ne suka yi min dariya? Cike da mamaki 'yan ajin suka dinga kallonta kafin wani daga cikin yaran ya ce, me za ki yi idan an faɗa? Ta ce, idan ka sani kawai ka sanar da ni, yanzu babu ɓata lokaci, zan sanar da kai abin da zan yi. Sai da ya isa gabanta da wata kalar tafiya sannan ya tsaya a gabanta ya ce, ni ne nan, me za ki iya yi? Kafin ya rufe bakinsa ya ji saukar mari. Takaicin marin da ta yi masa ya saka shi yin cikinta da naushi mai haɗe da harbi da ƙafa, amma duk da haka tunda ƙarfin ba ɗaya ba, kokawar bata kai ko ina ba. Bintoto ta kayar da shi a ƙasa ta taushe shi tana ta duka, yayin da wasu abokanansa suka shiga faɗan suma suka dinga yi mata harbi da ƙafa. Masu sakar mata duka ta baya suna yi, hakan ya sa ta sake shi ta koma kan waɗanda suka shigar masa faɗan tana dukan su bayan ta ci kwalarsu, amma nan take suka kai ta ƙasa saboda ƙarfinta ya gama ƙarewa. Dama can zawo ya cinye rabin ƙarfin, kafin malamai su shigo a raba har sun jigatar da ita. Dan bayan mazan da suka shigar wa abokinsu faɗan har da wasu matan aji suka shiga. Hakan ya sa ba a ba su gaskiya ba duk da bayanin da suka yi wa malaman akan cewa ita ce ta fara jawo faɗan. Ganin yadda suka saka ta yin laushi ko tafiya sai an riƙe ta take yi. Sunan Kandala kuwa ta kira shi ya fi sau 50. Har da hakan ya sa yaran da ke wurin sulhun suka dinga dariyar shirman da take yi da surutun da take faɗa. A nan aka yi wa yaran da suka yi faɗa da ita bulala. Sannan aka ce duk wanda ya sake taɓa ta ko kuma ya yi mata rashin kunya ko dariya a cikin ajin sai an kore shi ya bar makarantar bayan an gama hora shi. 'Yan ajin ma da babu ruwan sosai da aka dake su. A cewar malaman, ita Bintoto sabuwar zuwa ce, ba za a dake ta ba, sannan kuma dukan da suka yi mata ya wadatar, ba sai an ƙara yi mata ba. Nan take zazzaɓi ya rufe ta, ko da aka tashi makarantar ko idon ta ba ta iya ɗagawa. Waɗanda suka dake ta suka dawo jin tausayi suna faɗin ta yi haƙuri, ganin yadda take rawar sanyi da karkarwa, alamun ita kaɗai ta san me take ji. Kasancewar makarantar haɗe da boko da Islamiyya ne, ƙarfe 2 daidai wasu daga cikin ajin suka kai ta clinic ɗin makarantar. A can aka yi mata allura biyu, tana ta ihu da raki kala-kala, yara suna mata dariya. Karfe 5 motar makaranta ta ajiye ta a bakin titin gidan su Hamida. Ta fito tana jiri, ta dinga bin bangon gidajen mutane tana tafiya. Idan ta gaji sai ta tsaya ta huta. Haka ta dinga yi har ta isa bakin ƙofar gidan. Tana ƙoƙarin bubbuga gate ɗin ta ji wata murya a bayanta tana yi mata sallama. Cike da matsanancin tsoro ta yi hanzarin juyawa tare da faɗin, inna lillahi, yi haƙuri don Allah, ni ma ban yi zaton ke ce ba. Sai daga baya na tabbatar da ke ce sannan na biyo ki, saboda na san za ki tuna ni idan kika gan ni. To ban tuna ka ba, ka tafi kawai, ba na son tsayawa magana da talakawa. Cike da mamaki ya dinga kallonta saboda ba ƙaramin haushi maganar ta ta bashi ba. Don tun ranar da ya fara haɗuwa da ita yake fatan Allah ya mayar da shi garinsu ya nemo gidansu. Sannan bayan barin su garin ya samu damar komawa, amma labarin da ya ji ya saka shi barin garin cikin alhini, don an sanar da shi wani ya nemi yin lalata da rayuwarta, shi ya saka aka kai ta birnin aikatau. Amma abin haushi yana murnar ganin ta, ita kuma ta zo masa da abin da ya jijjiga tunaninsa. Yanzu da gaske baki gane ni ba Bintoto, ni ne fa wanda na zubar miki da goro a garinku, har kika ce sai na siye shi duka. Kai ka tafi na ce maka ban gane ka ba. Ni ban ma san lokacin da aka yi hakan ba, sannan ka ga bani da lafiya, ko magana da kai ni ba na son ma na yi, ka tafi don girman Allah. Ta ƙare maganar da bubbuga gidan tana kwala kiran anti, don Allah ki zo ki buɗe min zan faɗi. Ta ɗauki lokaci tana bubbuga ƙofar kafin Hamida ta zo ta buɗe mata. Shi kan mamakin ta kawai yake yi, cike da baƙin cikin wulakancin da ta yi masa, sannan kuma da alwashin sai ya samo kanta tunda har ya fahimci inda hankalinta ya fi karkata.
Kuka ta fashe da shi iya ƙarfinta tana kiran sunan Kandala tunda ta yi ido biyu da Hamida. Saboda takaici 10 da 20 ne ya haɗe mata, ga zafin zazzaɓi, ga rashin kuzarin zawon da ta sha na dukan da 'yan ajinsu suka yi mata, don ba ta yi tsammanin za su yi mata taron dangi ba. Hakan ya sa ta so nuna musu halinta, don su dinga jin tsoronta kamar yadda ake tsoronta a ƙauyensu. Sai gashi duk da ƙarfin da take kori da shi an goge mata hadda. Dama an ce taron yawa ya fi taron ƙarfi. Kallo mai cike da mamaki Hamida ta dinga aika mata don ta kasa barin bakin ƙofar gate ɗin. Ganin yadda Bintoton ta zube tana kuka da gurje-gurje a ƙasa, to ni dai na gaji da tsayuwa. Idan baki tashi shiga cikin gidan ba zan rufe ƙofar. Lokacin da kika gama abin da kike yi sai ki sake bugawa na zo na buɗe. Bintoto ta yi banza da ita tare da ƙara volume ɗin kukanta. Ta dafe kanta da ke mugun sarawa. Ta ce wannan haukan taki za ki jawo Black ya tashi daga barci, kuma wallahi idan ya zo ko kin bubbuga min ba zan buɗe ba. Zabura ta yi cike da matsanancin tsoro ta juya tana kallon ƙofar gidan da karen yake. Tana shashshekar kuka ta faɗa gidan har tana ƙoƙarin ture Hamida. Bata tsaya bi ta kan abin da ta yi mata ba ta rufe gidan tana faɗin, Allah dai ya dawo da mai gidan nan lafiya, na gaji da halinki. Allah ma ya sani na yi abin da zan iya. Bintoto da ke ƙoƙarin shigewa cikin gidan ta waigo tana turo baki ta ce, don baki san abin da ya faru ba ne, shi yasa kike ganin laifina. To sanyi nake ji, har da allura aka yi min a muguwar makarantar da kuka kai ni. Sannan wasu 'yan yara suka yi min taro a cikin aji suka yi ta duka na. Idan kuma kin ɗauka ƙarya nake yi, ki je makarantar ki tambayi malamai. Tana gama faɗin maganar cikin muryar kuka ta yi cikin gidan, ta bar Hamida tsaye cikin sanyin jiki. Don yanayinta ya nuna zazzaɓi ne tattare da ita, duk da bata yi mamakin dukan da ta ce an yi mata ba, saboda ba kowa ne zai juri halinta ba. Ita kanta ba don tana kai zuciya nesa ba, da tuni ta kakkarya mata hannu ko ƙafa. Kai tsaye ta nufi ɗakinta ta ɗauko wasu magunguna, sannan ta je ta haɗa mata ci da ruwa ta kai mata, inda ta hango Bintoton ta dunƙule bisa gadon jikinta yana faman karkarwa, haƙoranta suna rawa. Cikin sauri ta zauna bakin gadon tana kiran sunanta, da ƙyar ta samu ta sha ruwan shayin da magani. Hamida ta jawo bargon da ke gadon ta lulluɓe mata jiki kafin ta ce, ki yi barci da kin farka za ki jikin wartsake, tunda kin ce an yi miki allura a makaranta. Kandala za a kira min, wurinta nake so na koma. Sosai ta baiwa Hamida wani kalar tausayi saboda tuno artabin da aka sha da ita akan ba za ta bar gidan nan ba a ranar da su Kandala suka zo. Har cikin ran Hamida ta ji kamar abin da take yi mata a cikin gidan ba ta kyautawa. Tunda har Bintoton ta iya farta cewa a kai ta gurin Kandala. Ta manta da abincinta da take maita, jiki babu kuzari ta miƙe ta fice tare da ja mata ƙofar ɗakin. Bayan ta gyara naɗin atamfofin da Bintoton ta wargaza su, zuciyarta cike da burin ta ga Bintoto ta samu lafiya idan aka gama ɗinkunan ta fara gayo. Bubbuga gate ɗin gidan da ake yi ya sa Hamida ta yi hanzarin kammala sallar da take yi, ta shafa guntuwar addu'ar da ta yi a gaggauce. Gudun ta tashi bata yi kowace addu'a ba mala'iku su jefo mata sallarta, saboda tun tana yarinya ta san wannan fatawar. Kafin malamai su tunatar da ita cewa duk wanda ya yi sallah bai tsaya ya yi addu'a ba, ba za a karɓi sallarsa ba. Mahaifiyarta ma cewa ta yi a fuska ake jefa wa mutum kayansa yana tashi ya watsar da ita a nan, saboda babu fiffiken da za su tashi sama ta je inda ake. Cikin sauri ta isa bakin ƙofar ta buɗe bayan ta ce waye? Ya sanar da ita shi saurayin Bintoto ne. Mamakin zancen nasa ya sa ta buɗe ƙofar tare da ƙare masa kallon sama da ƙasa kafin ta ce, kai ne saurayin Fatima? Yana washe baki tare da sosa kansa da makullin mashin ɗin da ya zo da shi ya ce, eh, Bintoto ba? Ai na san ta tun a ƙauyensu kafin ta zo gidan nan naki. Har garinsu na yi ta neman ta, aka ce da ni ta dawo nan birni tana aikatau. To ya aka yi kasan tana gidan nan? Ɗazu ne na ganta a lokacin da motar makarantar su ta ajiye ta, har magana ma mun yi da ita, ita ta ce min ba ta da lafiya. Ikon Allah. Hamida ta faɗa cikin sakin fuska saboda yanayinsa ya nuna gaskiyar abin da yake faɗa. Ledar da ke hannunsa ya miƙa yana cewa, don Allah a bata, ni zan wuce, Allah ya ƙara afuwa. Ta zura hannu ta karɓi ledar tare da rufe ƙofar. Daidai lokacin da motar Aliyu ta durfafo unguwar tare da sakin titin ta isa bakin ƙofar gidan ta tsaya. Saurayin Bintoto yana ƙoƙarin juyawa da mashin ɗinsa, Aliyu ya fito daga motar a zafafe. Ya shaƙo wuyan rigarsa yana ƙoƙarin kai masa naushi. Saurayin ya yi hanzarin cewa, Wurin Bintoto na zo, ni saurayinta ne tun tana ƙauyensu. Ran Aliyu a matuƙar ɓace ya sauke hannunsa tare da hankaɗa shi gefe yana nuna shi ya ce, daga yau kada ka sake zuwa gidan nan, idan ba haka ba dukkan abin da ya sami iyali na kai ne. Ita ma wadda ka zo wurin nata kora ta zan yi, sai ku je can ƙauyen ku ku dinga haɗuwa, amma ba a gidana ba. Idan kuma na sake ganin ƙafarka a nan sai na yi maka abin da za ka yi mamaki. Har ƙasa saurayin ya kai yana roƙon Aliyu ya yi haƙuri ba zai sake zuwa ba, tare da sanar da shi yanzu ma ba ta da lafiya ne, shi yasa ya zo ya yi mata ya jiki. Na dai faɗa maka kada ka sake zuwa. Daga haka ya bar wurin ya koma cikin motarsa. Kansa sunkuye yana kiran wayar Hamida. Saurayin ya wuce a guje da mashin ɗinsa a cikin firgici da kalaman Aliyu. Buɗe min ƙofa. Iya abin da ya iya faɗa kenan a cikin muryar tana jin ta, ƙirjinta ya buga. Dan bata yi tsammanin sa ba a lokacin, sannan jikinta ya bata cewa wataƙila ya ga saurayin Bintoto a ƙofar gidan, shi yasa kansa ya fara hayaƙi tun kafin ya shigo ciki. Sannan zafin kishinsa da yadda suke hawa sama su faɗo ƙasa da shi akan ko ƴan uwanta maza baya so suna zuwa gidan. Da sassarfa ta isa bakin ƙofar gate ɗin ta buɗe masa, maimakon ya shigo kamar yadda ta tsammata, sai da ya ja lokaci a cikin motar yana ta danne-danne a wayarsa. Duk da ya hango ta riƙe da gate ɗin tana jiran shigarsa, amma ko kaɗan abin da ya yi bai sa ta yi fushi ba. Ta fito gidan tare da doso motar tasa don ta ga me ya hana shi shigowa. Sai dai tun kafin ta isa ya fusgi motar da ƙarfi ya raba ta gefen ta ya shige. Nan take haushi ya kama ta. Tana shiga gidan ta rufe gate ɗin, zuciyarta babu daɗi. Lokacin da take ƙoƙarin isa inda motar take a cikin rumfa, ya yi hanzarin fitowa ɗauke da jakunkuna guda biyu yayi cikin gidan. Babu jinkiri ta rufa masa baya, ranta ɓaci ta shiga ɗakinsa. A nan ma yana jin ƙarar buɗe ɗakin ya miƙe daga kan gadon da ya faɗa, yana sauke numfashin gajiya, sannan ya koma cire agogon da ke hannuwansa ya ban ɗaki. Zama ta yi a kan gadon cikin sanyin jiki tana jiran ya fito, amma tuno yana buƙatar abinci ta fice da sassarfa ta yi kicin. Nan take ƙamshin girkin ta ya game gidan saboda bata san zai dawo ba, sannan ganin Bintoto babu lafiya ya sa ko girkin ma bata yi ba. Don dama ita ce mai cin abincin, ita kuma bata cika cin abincin dare ba sai a lokacin da ta ga dama. Bayan ta gama kammalawa ta ajiye masa a center table inda ya saba cin abincinsa koyaushe. Sannan ta koma ɗakin ta tarar da shi har ya yi wanka ya sauya kaya kuma yana sallah. Jira ta yi har ya gama addu'a ya shafa. Sannan ta fara yi masa sannu da zuwa. Babu shiri ta tsuke bakinta ganin irin kallon da yake yi mata kafin ya ce, sau nawa zan sanar da ke ba na ra'ayin kowanne namiji ya zo min gida. To ai wannan mutumin Bintoto ne tun a ƙauye. Kankana, lemu da ayaba ya zo ya kawo mata saboda ba ta da lafiya. Wallahi ko mutuwa ta yi ba a gidana zai zo gaisuwarta ba, ballantana wani ciwo can. Ke har yanzu fa ban manta da bawon ayabar da ta jefar na taka na faɗi ba. Dama can jira kawai nake yi na dawo na mayar da ita wurin Hajiya, saboda ni ba zan iya da ita ba. Wata rana ta sa mu karye ko kuma ta zuba mana guba a abincin da muke ci ta kashe mu. Haba haba baban bebi, wallahi Bintoto ba za ta kashe mu ba. Kin sauri ya katse ta da cewa, sau nawa muka ji labarin 'yan aiki suna zubawa masu gida guba. To idan ma baki yarda za ta aikata ba, ni dai ba zan iya zama da ita ba gaskiya. Sannan wancan ɗan ƙauyen idan ya sake zuwa wallahi sai na sa an ɗaure shi. Saboda wani lokacin da an san mai gida baya gari, ɓata garin mutane suna zuwa yin ɓarna, musamman a wannan ƙarnin da muke fama da rashin tsaro. Ko shi kansa ɗan ƙauyen za a iya turo shi don ya san wani abu game da gidan nan a yi makami da shi. To da muguwar rawa gara ƙin tashi. Duk wanda ya zo matuƙar kika leƙa kika ga namiji ne kuma baki san shi ba, to kada ki buɗe gidan. Ni na ce ki koma kawai. Idan da hali ma ki ƙara saka kwaɗo ki datse gidan saboda shi mugu bai da kama. Ajiyar zuciya Hamida ta sauke kafin ta ce, insha Allah za a kiyaye, ga abincin ka can yana jiran ka. Maimakon ya tashi su je sai ya bige da cewa ina bebi, barci take yi. Ta amsa masa a daƙile tare da miƙewa ta fice daga ɗakin, shi ma ya rufa mata baya. Yana fita ɗakin ta ya nufa. Sai da ya dudduba ya gano babu wani sabon rauni a jikinta, sannan ya yi mata kiss a goshi ya ja ɗakin a hankali ya fice. Sosai hankalinsa ya kwanta saboda tunanin da ke ransa a koyaushe, don har mafarki ya taɓa yi akan cewa Bintoto ta sako ta daga bayanta tana faɗuwa ta mutu. Tashin hankalin da ya shiga a ranar tamkar ya rufe ido ya buɗe ya gan shi a cikin gidan, amma saboda bai gama abin da ya kai shi ba ya dinga damun Hamida da waya tare da kashedin kada ta kuskura ta baiwa Bintoto ita, bai yarda da ita ba. Duk kukan da za ta yi ta bar ta a hannunta, sannan ta ƙara ba ta kulawa.
A daren ranar sun nuna wa junansu ƙauna irin ta ma'aurata, sannan sun nuna sun yi kewar junansu. Hakan ya sa da safe Hamida bata sha wuya wajen shawo kansa ba, duk da ya so ya yi tarjiya, amma da dabara ta saka ya aminta da zaman Bintoto har zuwa ɗan wani lokaci. Don kai tsaye ta sanar da shi ita ma Bintoton ta ce ta gaji da zama a gidan, a kai ta wurin kakarta, sannan ta ƙara da cewa yanzu idan ta tafi a wannan lokacin na san bakinta ba zai faɗi alheri a kanmu ba, kuma babu kalar sharrin da ba za ta maƙala mana ba. Sannan Hajiya za ta ce cutar ta muke yi shi yasa ta guje mu, amma idan muka bari ta warware ciwon kuma ta dawo nutsuwarta ba za ta so barin mu ba, ko gidan muka tura ta sai ta yi boran a dawo da ita, kuma daga haka za a gano ba ma cutar ta. Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya ce, wannan shawarar ta yi, amma ki ce don Allah babu ruwanta da bebi. Ta ce to shikenan babu damuwa. Daga haka suka jingine zancen Bintoto, ya shiga bata labarin tafiyar da ya yi da abubuwan da suka faru, amma ko kaɗan bai faɗa mata mafarkin da ya yi ba, saboda baya so ya tayar mata da hankali akan shirman mafarki. Kwana biyu Bintoto tana fama da kanta, Hamida tana ƙoƙarin bata kulawa har ta samu lafiya, don ko ɗakin ta ma bata fita ballantana ta yi abin da za a ce bata kyauta ba. Abinci ma sai Hamida ta matsa mata take ɗan tsakura. Cike da jin daɗi Hamida ta dinga bata kulawa tare da cika baki a wurin baban bebi akan cewa Bintoto ta shiryu, duk rashin jin da take yi yanzu ta daina. Shi dai kallo ne kawai nasa, a duk lokacin da ta faɗi hakan baya cewa komai, saboda har cikin zuciyarsa bai da nutsuwar zama da ita a cikin gidansu. Malaman makaranta ma da suka kira shi a waya suna tambayar kwana biyu ta daina zuwa makaranta, bai ja zaren da tsawo ba, cewa kawai yayi a yi haƙuri zazzaɓi take yi, idan ta ji sauƙi za su ganta. Daga haka ya datse kiransa saboda dukkan abin da ya shafe ta baya son shiga. Makarantar ma da ya kashe kuɗinsa matsin Hamida ne ya sa ya biya kuɗin don ya faranta mata. Sannan da hajiyarsa da kullum suka yi waya ba ta bari a kammala lafiya ba tare ta sako zancen a kula da Bintotanta ba. Har da haushin hakan ya sa ya rage manyan ƙudurin da yake da su a kanta. Don a ranar da ya faɗi ba don tafiyar gaggawar da ya yi ba, da so ya yi mata mugun dukan da ko ganinsa ta yi sai ta dinga firgita. Hakan ya sa tun da ya dawo ko hanyar ɗakinta bai kalla ba. Duk da Hamida ta faɗa masa ba ta da lafiya, amma hakan bai sa ya rage jin haushin da take bashi ba. A gefe ɗaya kuma tsoronta illata masa bebi yake ji. Kwana biyun da ta yi a kwance ita kaɗai ake bari a gidan a kulle ta ta baya. Amma tana ɗakin ta ba ta zuwa ko'ina, sai a rana ta huɗu da ta ji sauƙi wato ranar Asabar, daga Hamida har Aliyun duka suna gida, shi ma bai fita kasuwa da wuri ba. Yana ta barcinsa a ɗaki. Bintoto ta fito daga ɗakinta, jiri yana ɗan ɗibar ta saboda ciwo ya tafi da kuzarin. Ta zauna a falo tana ware idanu, zuciyarta cike da son ganin Kandala. Ko da Hamida ta fito daga ɗaki, ta tarar da ita zaune ta yi tagumi. Hamida ta ƙaraso inda take, fuskar ta cike da jin daɗin ganin ta wartsake. Ta zauna tana faɗin, Fatima, ya ƙarfin jikin naki? Bintoto ta matse hawayen idonta kafin ta ce, ni dai don Allah a kai ni inda Kandala take. Idan ma mutuwa ce zan yi, na mutu a hannunta. Dariya ta baiwa Hamida, amma ta waske tana cewa, ke da zaki gode wa Allah kin samu lafiya, shine zaki dinga kiran mutuwa bayan kin ji sauƙi? Shiru ta yi mata kafin ta sake share hawaye ta ce, to ni dai makarantar nan da kuka kai ni ba zan koma ba. Tunda yaran nan suka dake ni kuma suka dinga yi min dariya, sannan wannan yaron da ya ce shi saurayi na ne ƙarya yake yi, don Allah ma ya sani ni ba 'yar iska ba ce. Dariya Hamida ta fara yi riƙe da baki tsabar mamakin furucinta na ƙarshe kafin ta ce, waye ce da ke 'yar iska? To ai duk macen da take da saurayi 'yar iska ce, an shiga uku ko Fatima, shikenan da mace ta yi saurayi ta zama 'yar iska? Ko kin manta kin sha faɗar kina so ki yi aure ki je Makka ne? Ai ni miji na ce, miji nake so ba saurayi ba, amma shi wannan dan kawai ya sa a ce ni 'yar iska ce zai zo gaban mutane yana cewa wai saurayi na ne. Uwanin Jummai jarka ta garinmu ma, ai saurayinta ne ya yi mata ciki har ta haihu, shine yanzu zai zo ya yi min ciki ya ɓata min suna a banza ko? Ta fashe da kuka iya ƙarfinta. Tsabar takaicin da ke cin ranta, tun a ranar da Hamida ta sanar da ita abin da ya faɗa take cike da haushin saurayin da ya kira. Don ita gaba ɗaya ta ɗauki zunubi mai girma ta ɗora ga sunan saurayi, saboda a garinsu mijin wance ake cewa ko kuma a ce mai santa. Hamida kallonta kawai ta dinga yi tana dariya, kafin ta ji motsin baban bebi zai fito daga ɗakinsa, ta yi hanzarin kai kallonta gare shi da dariyar a fuskarta. Cikin falon ya ƙaraso tare da nufar TV ya kunna, ya dawo kan kujera ya zauna.
Ba tare da ya bi ta kan kukan da ya ga Bintoto tana sharɓa ba. Sai da ya gama kamo tashar da yake kallo, ya kai kallonsa ga Hamida yana cewa, ki ce ta bar falon nan idan ba za ta yi mana shiru ba. Bintoto ta yi masa wani kallon gefen ido mai ɗauke da harara kafin ta karkace gefe ta sako tusoshin da take ƙoƙarin dannewa a gaban Hamida. Hamida ta ja hannunta cikin sauri suka nufi kicin da niyyar su bar masa falon. Bayan su ya bi da kallo yana yatsa na fuska tare da faɗin, kada ta shigar min kicin, ta je ta yi wanka don gaba ɗaya wari take yi. Yana gama maganar ya miƙe ya ƙara ƙarfin AC tare da fesa abin ƙamsasa wuri. Bayan ya gama ya yi tsaki a ransa yana cewa, fitinanniyar yarinya kawai, ita ko yaushe sai ta sanya mutane aiki. Kamar yadda ya hana su shiga kicin, haka Hamida ta ja ta suka yi ɗakin Bintoton. Bayan sun zauna Hamida ta ce, baki yi wanka ba ne? Bintoto ta kai mata harara tana faɗin, na yi wanka mana. To me yasa baki fesa turaren ki ba? Shinshina niki ji, sau biyar ina tatso shi a jikina. Idan ma kin ji ina wari, tusa ce mai gidanki yayi. Mai gidana kuma? Eh, tunda ya shigo falon nake jin wari, amma shi ne zai ce ni ce nake wari, wai kada na shigar muku kicin ko? Hamida ta ce, ke kan matsala ta da ke shirme yayi wa kanki yawa, wa ya faɗa miki babban mutum yana tusa a gaban mutane? To ba shi ba ne, kuma kada na sake jin wannan maganar daga bakinki. To shikenan na bari, ta faɗa tana yi mata wani kallon gefen ido mai ɗauke da harara. A ranta tana tuna yadda kawu Mani ke buga tusoshi a gaban kowa, har sai Kandala ta kora shi tana faɗa sannan yake barin wurin. Amma shi ne za ta ce wai babba baya tusa? Fatima, kiran da Hamida ta yi mata ne yasa ta kai kallonta gare ta, ta ce mu dawo zancen mu na farko, wanda shine yasa kika ga na zo nan, saboda bana so na barki a duhu. Shi saurayi ba wai yana nufin ɗan iska ba ne. Mu a nan wanda yake son auren mace shi ake kira da saurayi kafin su yi aure. Amma da an yi auren shi kenan ya zama miji. Sannan kuma ita ɗiyar Jummai Jarka da kika ce an yi wa ciki, ita ce ta so saurayin ya yi mata cikin, don duk macen da take bari namiji yana taɓa mata jiki dole ne wata rana sai ta yi ciki. Na san ke kuma babu yanda za a yi don kawai wani saurayi ya ce yana son ki, ki bar shi ta taɓa miki jikinki ko? Don kada ki je wani wuri ki ji an ce saurayinki, ki muna na zato ga mutanen, tunda idan za a yi iskancin ma ai ba a gaban ki za a yi ba, kuma shaidar zur haramun ce. Sannan na san halin ki sarai, za ki iya jawo mana fitina muna zaman mu lafiya. Don haka ki kiyaye, kin gane abin da na faɗa miki ko? Ko kuma na ƙara yi miki bayani? Bintoto ta ɗaga kai cikin sanyin jiki. Hamida ta miƙe da sauri saboda kiran da mai gidanta ya kwala mata. Jin kukan bebi ya sa ta gano dalilin kiran. Cikin sauri ta karɓe ta daga hannunsa ta zauna ta bata abincinta. Daidai lokacin da aka dinga bubbuga musu gate. Hamida ta kwala wa Bintoto kira ta ce ta je ta ga ko wane ne. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.